To jama'a, ya ake taimama a musulunci? Ya ake taimama? Kaifiyar taimama da ya tabbata da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, yadda ake taimama, idan ka samu ƙasar ka, ƙasar da za ka yi taimama, ka zo as-sa'id at-tahir, kuri mai tsarki, taimama ba ta da wuya. Kawai abin da za ka yi, za ka bugi ƙasa ne haka, za ka bugi ƙasa haka, hannayenka za ka miƙar da su, ka bugi ƙasa. Idan ka bugi ƙasa, to za shi ɗauko mi ƙura ko? Masha Allah. To sai ka hura, ka hura hannunka a saman mi tafin, ka hura iska a saman tafin hannuwanka. To sai ka shafa ma huskarka, sai ka shafa tun daga matsirar gashi gaba ɗaya, ka shahe huska ko ina, duk inda ake arwalla ana shahewa, shi zaka shahewa. Sannan kuma sai ka shafa ma hannunka, ka fara murza hannun dama, sannan kuma kafin hannun hagu. Kun ga haka ka kare ta ma kenan, kawai sai ka tashi kai sallar ka. Mun fahimci zancen? Ga hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, hadisin Ammar dan Yasir, Allah ya kara masa yarda, hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi da al-Imam Muslim, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yake cewa, Ammar yake cewa da sahabi, inna ma yakfika hakaza. Ya ake taba manzo Allah? Sai daraba annabi bi kaffaihi al-ard, manzo Allah ya bugi kasa da hannunsa. Tafin hannu ake buga, tafin hannu zaka bugi kasa da shi. Idan ka buga, to da manzo Allah ya buga, da manzo sallallahu ya buga, wa nafakha fihi ma, sai annabi yayi busa a ciki. Annabi sai yayi busa. Wasu malamai suka ce a'a, karkadewa ake haka ko haka ake yi. Gaskiya wannan bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka jibi wannan littafin da na zo da shi, Sahihu Fiqh Sunna, gaba ɗaya mazahibul arba'a ya tattara su, bai kawo wannan zance ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba. Hadisi da wanda muke karantowa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yace daraba annabi sallallahu alaihi wasallam bi kaffaihi al-ard, manzo Allah da ya bugi ƙasa, wa nafakha fihi ma, sai annabi yayi busa a cikin su, ya hura ƙasa haka. Summa masaha bihi ma wajhahu, sai manzo Allah ya shafa huskarsa, ya shafa ma huskarsa, wa kaffaihi, da tafin hannayensa. Shikenan taimama ta kare. Ina fatan mun fahimta. Malaman Malikiya suka ce ana shafa tsakanin mirfaqai da ko hadisin da suka kawo, wannan hadisin bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun kawo wannan, sun kawo hadisai guda uku kamar haka, wanda shi ne mazhabar al-Imamu Abu Hanifa da al-Imamu Malik da al-Imamu Shafi'i da Thauri da Al-Laythi da kuma Ibn Umar da Sha'abi. Suka ce daga hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, yace annan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa at-tayammumu darbatani, yace taimama bugu biyu ake. Shi yasa wasu zaka suna bugu biyu. Idan mutum ya buga sai ya kakkabe, sai ya shafa huska, ya shafa ma hannu, sannan kuma ya ƙara bugawa, sai ya shafa matafin hannunsa. To Abdullahi dan Umar yake cewa manzala ce at-tayammumu darbatani, taimama bugu biyu ake yi, darbatul lil wajhi wa darbatul lil yadaini wal mirfaqaini. Wannan hadisi al-Imam al-Hakim ya fitar da shi a cikin Mustadrak nashi, hadisi a cikin mujalladi nan 1, hadisi na 1179, kuma Bai Haƙi ya fitar da shi a mujalladi na 1, hadisi na 207, wanda malaman hadisi suka ce hadisi ne da'ifi. Hadisi ne miye? Da'ifi. Wancan hadisin na Ammar dan Yasu da makaranto, da manzan Allah ya bugi ƙasa ya shafa huska da tafin hannu, hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hadisi mai lamba ta 338, a Muslim 798, hadisi ne ingantacce. Amma wannan hadisin na biyu hadisi ne miye? Da'ifi. Malaman hadisi suka ce idan aka zo bayani ga hadisi da'ifi ga hadisi sahihi, ba a zancen hadisi da'ifi, hadisi sahihi ake ɗaukawa. Sun kawo hadisi na biyu, hadisin Ibn Umar cikin shi ma hadisi ne da'ifi wanda Abu Dawud ya kawo shi, hadisi ne da'ifi. Bal ma Imamu Ahmad ya ce hadisi ne munkar, hadisi ne ya kai daraja ta munkar, abin kyama ne. Da haka a takaitan takaitawa yan uwa, ita taimama bugu ɗaya ake yi, bugu ɗaya ake wa ƙasa. Mutum zai bugi ƙasa da hannunsa ya Ya hura, in sai ka hure wannan ƙasar, ka hure, sannan kuma ka shafa mu huska tun daga matsalar gashi har zawa haɓar mutum duka ya shafa mu huskarsa gaba ɗaya. Sannan kuma sai mutum ya shafa ma hannunsa dama da hagu. Kawai shi kenan, ka tashi kai ikamar ka kai sallah. In janaba ce, in ka kudurta ne cewa za ka yi ne don gudda janaba, ta wadatar maka, za ka yi sallar kai. Na batar mun fahimta. Mafhum? Mun gane wannan? Mun bai zancen ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya dace.